Mun tsaya a babin da yake bayani akan falalar yanayi na kuncin rayuwa da damuwa da wasu abubuwa makamantan haka. A yau za mu tashi hadisi na 499, wato hadisin a Khalid bin Umair. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Khalid bin Umair al-Adawi قال: خطبنا عتبة بن غزوان وكان أميرا على البصرة، فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أما بعد، فإن الدنيا قد آذنت بصرم وولت حذاء، ولم يبق منها إلا صبابة كصبابة الإناء يتصابها صاحبها، وإنكم منتقلون منها إلى دار لا زوال لها، فانتقلوا بخير ما بحضرتكم، فإنه قد ذكر لنا أن الحجر يلفى من شفير جهنم فيهوي فيها 70 عاما لا يدرك لها قعرا، والله لتملأن، أفعجبتم؟ ولقد ذكر لنا أن ما بين مصراعين من مصاريع الجنة مسيرة 40 عاما، وليأتين عليه يوم وهو كزيز من الزحام. ولقد رأيتني سابع سبعة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما لنا طعام إلا ورق الشجر حتى قرحت أشداقنا، فالتقطت بردة فشققتها بيني وبين سعد بن مالك، فاتزرت بنصفها واتزر سعد بنصفها، فما أصبح اليوم منا أحد إلا أصبح أميرا على مصر من الأمصار. وإني أعوذ بالله أن أكون في نفسي عظيما وعند الله صغيرا، والله أعلم. رواه مسلم. Ya ce mana wannan hadisi an karɓe shi daga Khalid ɗan Umairu al-Adawi. Wannan sahabi mai suna Khalid ɗan Umairu al-Adawi ya ce, kaɗabana Utbatu bin Gazwan. Akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Utbata bin Ghazwan, ya ce ya tara su, ya shigar musu da wata huɗuba. A cikin huɗubar ya yi bayani, amma shi wannan marawaici ya ce wa kana amiran alal Basara, ya kasance shi wannan wanda ya tara su ya yi musu wannan huɗuba shi ne shugaban ƙasa, ko mu ce shi ne gwamna wanda aka sa shi a Basara ta Iraki. Ita wannan Basara ɗin tana ƙarƙashin ƙasar Iraki ne. Ya ce to wannan sahabi ya tara su zai musu huɗuba, ya ce fahamidallaha wa asna alai, ya ce ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala kirari. Sun maƙala, sai ya ce, amma ba'adu, bayan haka, fa inna duniya qad azanat bi surmin, ya ce duniya ta yi shela ga dukkan wanda suke zaune a cikin duniyar da cewa ita mai yankewa ce. Ma'ana ita duniya ba wani mutum da take dawwama masa. Duk wanda ka gan shi da wani abu a cikin rayuwar duniyar nan, Allah ya ba shi wannan abin ne na ɗan lokaci ya mora. In ya mora ya amfana, idan bai mora ba ma akwai ran da za a wayi gari abu baya hannunsa, ko kuma ya wayi gari a kabarinsa abin yana duniya. Don haka wannan sahabi ya ce duniya ta yi shela da cewa ita mai yankewa ce ga kowane ne mutum. Kuma wannan ya ishe mu abun misali.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a duk wanda suka yi zamani da manzon Allah, ba a samu mai ƙarfin jiki da ƙarfin halitta irin Annabi Muhammad. Amma lokacin da manzon Allah ya kusaci rasuwa, ya ɗora wa shekara 60, sai da ta kai idan manzon Allah yana sallah, idan ya yunkura, idan ya yi sujjada, ya ɗago ya yi sujjada, idan zai yunkura ya miƙe tsaye, wani lokaci sai manzon Allah ya ɗan dakata, idan ya ɗan huta, sannan sai manzon Allah ya yunkura ya miƙe. Kaga wato hatta ƙarfi da lafiya da kake taƙama da su, akwai ran da za a wayi gari za su yanke maka. Yanzu dukkan dattijan nan da muke anguwannin da suke anguwan nan da muke yi musu addu'a in mun zo ƙarshen karatu, kar mu manta wani daga cikinsu ya samu matsalar ido, wani daga cikinsu jikin ya yi rauni, kuma ga ƙafa ta samu matsala. Wani kuma za ka ga ƙila zai tsufa matsalarsa kunkuminsa. Kowa da irin matsalar da zai tsufa da ita. Amma kar mu manta, wa'innan dattijan gaba ɗaya an fai wani lokaci da suna nan suna kan lafiya kamar mu. Yanda suke da lafiya ƙila ma ya fi namu. Yadda kai yanzu in ba watan zazzaɓi ne ya kama kake zazzaɓi ba, ƙila za ka iya yin wata 5 baka haɗe ƙwayar paracetamol ba. Wani zai iya wata 7, 8 ko ƙwayar magani bai haɗiya ba saboda lafiya. To kar mu manta ba, akwai ran da wannan lafiyar za ta yanki. Akwai ranar in dai kana doron ƙasar, ƙila a zo ranar da, ƙila a zo zamanin da ba ran da za ka wayi gari rana ta fito baka sha magani ba. Kullum sai ka sha magani, kuma maganin da kake sha ba zai tafiyar da cutar ba. Abin da zai raba ka da wannan maganin shine kabarinka. To ‘yan uwa, mu yi guziri, mu yi abin da ya kamata. In ba ka yi ba ma lokaci zai kure. Don haka wannan sahabi ya ce wawallat hazza'a, ya ce duniyan nan ya ga ta juya da gaggawa. Duk mai neman duniyar sai ga duniyar ta juya da gaggawa, gudu take yi, iya neman ya miƙa hannu ya kama ta, duniyar kuma ta ki kama. Sai ce walam yabqa minha illa subabatan ka subabati ina'i. Yace ba wani abin da ya rage a cikin wannan duniyar sai ɗan wani guntu kaɗan kamar guntun ruwa. Ya tasabuha sahibuha, ya ce wadda mai ruwan zai dinga ne yana tarawa. Ma'ana ruwa ne ya zama guntu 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 a cikin kwanuka, to ba shi da yawan da zai ishe ka. Sai ka je gurin wancan ka ɗan juyo shi ka kamfato, ka je gurin wancan ka juyo, ka je gurin wancan kwanan ka juyo. Ya ce to duniyar ya ga ta zama kaman haka, ba abin da ya rage sai ɗan wannan abin da za a samu ɗan kaɗan ɗin, kamar guntun ruwa da yake ƙasan kwano. Sai ce wa innakum muntaqiluna minha ila darin la zawala laha. Yace ya ku jama'a, ku sani za ku yi ƙaura, za ku tafi wani gida wanda gidan babu ranar da zai yanki. Gida ne na dawwama, gida ne na zama har abada.
Ya ce ko kar ku manta da wannan, ya ce kar ku manta da wannan, akwai ran da za ku yi ƙaura, za ku tafi wani gida wanda gidan babu ranar da za a ce ba a nan kuke ba. Ba a mutuwa, ballantana mutuwar ta raba ka da gidan. Don haka wanda ya yi gaskiya kansa ya yi wa. Sai shi wannan sahabi ya ce, fantakilu bi khairi ma bi hadaratikum. Ya ce ya ku jama'a, ku yi ƙoƙari ku tafi wannan gida naku da mafi alkhairin abin da yake gabanku a wannan duniya, abin da yake tare da ku a wannan duniyar, to ku zaɓi mafi alkhairi ku tafi da shi wannan gidan. Sai ce fa innahu qad zukira lana, ya ce domin hadisin manzon Allah ya ambata mana annal hajara yulqa min shafiri jahannama, ana ɗaukan dutse ƙwaya ɗaya a yi wurgi da shi daga bakin gaɓar jahannama. Ya ce fahuwa ya hawi fiha, dutsen nan yana gangarawa cikin wutar jahannama. Ya ce 70 aman, sai dutsen ya yi shekara 70. La yudriku laha qa'aran, ya ce la yudriku laha qa'aran, ya ce wannan dutsen bai isa ƙarshen wutar jahannama. Ɗan adam ai kai ka san dutse ya fi ka nauyi. To abin da aka yi jifa da shi wanda ya zama mafi nauyi ai zai fi saurin tafiya ko? To dutse mai nauyi ma an jefa shi a cikin wuta ya yi shekara 70 yana tafiya, bai kai ƙarshen ta ba. Sai wannan sahabi ya ce wallahi la tumla anna, ya ce na rantsi da Allah za a cika wutar jahannama da ku, za a cika wutar jahannama da ku. Da ya ga wasu daga cikin wanda suke gabansa suna mamaki, sai ya buɗe baki ya ce afa ajibtum, ya ce yanzu mamaki kuke yi akan wannan magana da na faɗa muku? Sai ce wa laqad zukira lana, ya ce haƙiƙa hadisin manzon Allah ya ba da labari cewa an ambata mana cewa annama baina misra'aini min masari'il janna, ya ce tsakanin ƙofa ɗaya, ma'ana ƙyaure ɗaya daga ƙyauren aljanna, kafin ka kamo daga ƙyaure ɗaya zuwa ka zo ɗayan ƙyauren, sai ce masiratu 40 aman, ya ce iya tsakanin ƙyaure da ƙyaure sai ka yi tafiya shekara 40 a tsakanin ƙyauren ƙofa ɗaya da ƙyauren ƙofa ɗaya, wannan ƙofar aljanna. Sai ya ce wala ya atiyanna alaihi yawmun, ya ce akwai wata rana da za ta zo wa ɗan adam, wa huwa kazizun min zihar, ya ce rana ce wadda take da yawan cunkoso, akwai cunkoso masu yawa. Menene zai haifar da cunkoson? An tashi mutane daga cikin ƙasa tun daga Annabi Adam har zuwa kan wanda za a halitta na ƙarshe, dukkan su nan gasu nan sun taru sun fito suna jiran Allah ya yi hisabi. To kar mu manta, duk zuwa da za a yi a taru, shekaru za a tsaya. Manzon Allah ya ce wani guminsa ya haɗiye shi saboda zafin rana ba a kallonsa. Manzon Allah ya ce wani guminsa zai tsaya mar a wuya, wani guminsa zai tsaya mar a ƙirji, wani guminsa zai tsaya mar a ƙafarsa. Ya ce to rana ce mai cunkoso, akwai tashin hankali a wannan ranar. Sai ce walaƙad ra'aytuni Sabi'a sab'atin. Ya ce haƙiƙa ni Umairul Adawi, a Khalid bin Umairul Adawi, shi Khalid din ya ce haƙiƙa na ganni ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah mai tsira da amincin Allah, ni ne na bakwai a musulunci. Ma'ana ya musulunta tun ma musuluncin babu jama'a masu yawa. Tun lokacin da ya musulunta, duk duniya gaba ɗaya mutum bakwai ne musulmai. Mutum bakwai ne musulmai. Sai ya ce malana ta'amun illa waraqu shajar. Ya ce da mu da manzan Allah ba mu da abin da za mu ci idan mun ji yunwa, sai dai mu sa a tsinko mana ganyen bishiya mu ci. Ya ce iya ganyen bishiya suke ci daga su har Annabi Muhammad, wanda Allah ya fi so kaf a halittarsa. Yau gashi ya rasa abinci, ana ciro masa ganyen bishiya wanda aka san ba mai ɗaci ba ne, yana cinsa a matsayin abinci. Don haka kenan ne yanayin yana nuna mana musulman farko sun wahala. Sai ce hatta ƙarahat ashdaquna, ya ce har sai da ya zama wannan dadashin na bakinsu, ya ce ya kukurce, ya jijji ciwo, saboda suna cin abincin da ba asali na mutane ba ne, na dabbobi ne, saboda hali. Ya ce mana faltaqattu burdatan, ya ce yana tafiya wata rana sai ya tsinci mayafi. Ya ce da ya tsinci mayafin, sai ya ga ba shi kaɗai ne yake da buƙatar mayafin ba, akwai sahabi abokinsa shi ma yana buƙatar mayafin. Ya ce fashaƙaƙtu ha baini wa baina Sa'ad bin Malik. Ya ce sai in ɗau mayafin na tsaga shi tsakani na ni da Sa'adu ɗan Malik, wani sahabi ne na manzon Allah. Ya ce fattazartu bi nisbiha, sai na lulluɓa ɗayan, na samu wannan rabin. Ya ce sai na yi mayafi da shi, na ɗaura shi a jikina. Wata zara Sa'adun bi nisbiha, ya ce Sa'adu ma sai ya rufe jikinsa da rabi. Ya ce fa ma asbaha al-yawma minna ahadun illa asbaha amiran ala mislin min al-amsar. Ya ce mu da a wancan zamanin mun samu mayafi muke tsaga shi biyu, wane ya amfani da rabi, wane ma ya amfani da rabi. Ya ce a yau Allah ya kawo canji, ni gwamna ne a wani birni, shi ma kuma wancan sahabi Sa'ad bin Malik shi ma gwamna ne a wani birni. An samu canji ko ba a samu ba? An samu canji. Amma kar ka yi zaton shi murna yake yi yanzu duniya ta samu. A duk wanda ya zauna da manzon Allah, inda da kyakkyawar zuciya yake zaune da manzon Allah, wallahi rayuwarsu ba duniya suke kallo ba. Don haka a lokacin sai ce wa inni a'udhu billahi, ya ce ina kuma neman tsarin Allah, an akuna fi nafsi aziman, na dinga jin a raina yanzu da in zama gwamna ni babban mutum ne, wa inda Allah sagiran, a gurin Allah kuma ni ƙanƙani. Ma'ana baya neman ɗaukaka a gurin mutanen duniya da jama'ar duniya, ba kuma ya son ya dinga jin shi wani babba ne. In agun Allah shi babba ne, bukatarsa ta biya. Amma agun mutane, idan kai babba ne, akwai ran da za ka rabu da mutane. To abin da yake faɗa kenan.
Rawahu Muslim, Muslim ya rawaici wannan hadisi. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala: أخرجت لنا عائشة رضي الله عنها كساء وإزارا غليظا، قالت: قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذين. متفق عليه. Yace wannan hadisi an karɓe shi daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce akrajat lana Aisha radiyallahu anha, ya ce na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta fito mana da kisa'an, wani mayafi, wa izaran, a ta fito mana da wani bargo, wa izaran, da kuma wani mayafi, galizan, mai kauri. Qalat, sai na Aisha ta ce, qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hazain, ta ce an karɓi manzon Allah mai tsira da amincin Allah a cikin wannan mayafi mai kauri. Ma'ana mayafi ne na manzon Allah a wajen ƙarshen rayuwar manzon Allah, da wannan mayafin yake amfani har ya rasu. A Malam Sani, ina ga wannan shi ne mayafin da muka karanta rannan a Bulugul Maram, wanda Ibnu Hajar ya kawo hadisin, a yake cewa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama an lulluɓe shi da wani mayafi wanda ya zama mai zane-zane ko da fari da baki da wani zane haka. Don haka wannan shine abin da wannan hadisin yake nunawa. Kun ga kenan har a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo zai rasu, har a lokacin Nana Aisha abin da take nunawa, ba a nemo wa manzan Allah wani abin duniya na a lulluɓe shi da shi a matsayinsa na shugaban halitta ba. A Annabi Muhammadu ba haka yake ba. Don haka abin da za mu fahimta shi ita rayuwa, in ne ka dace a gaban Allah, magana ta ƙare. A yade? Kai na ƙara take. Yana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba duniya ce a gabansa ba. Don haka in Allah ya baka duniya ka karɓa, ba a ce kar ka karɓa ba, amma kuma in Allah bai ba da duniyar ba, kar ka ce ko da masifa sai ka samu. Za ka same ta in ka dage da masifar, amma abin da zai faru a ƙarshe kuma za ka je ranar da nadamar ka za ta yi yawa, kuma nadamar ba za ta yi amfani ba. Wa an Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu qala: inni la awwalul arabi rama bi sahmin fi sabilillah, wa laqad kunna naghzu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ma lana ta'amun illa waraqul hubla wa hadha as-samur, hatta in kana ahaduna la yada'u kama tada'u ash-shatu ma lahu khalqun. Muttafaqun alayh. Yace mana a Sa'ad dan Abi Waqasim ya rawaitar mana da hadisi, ya ce shine farkon mutum a musulunci wanda ya fara harbi da kibiya domin ɗaukaka addinin Allah. Sa'ad ya ce shine na farko. Ya ce kuma haƙiƙa mun yi yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A duk wannan yaƙe-yaƙe da suke yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce malana ta'amun illa waraqul hubla. Ya ce suna yaƙi tare da manzon Allah, ba su da wani abu Wanda za su ci a matsayin abinci sai dai ganyen bishiya. Ya ce wa haza samur, da kuma ganyen magarya. Ya ce hatta in kana ahaduna la yadau kama tadau shatu ma lahu khaldu. Ya ce za ka iya ga mutum daga cikinmu ya je yana yin bayan gari, ya ce amma bayan garin bai da bambanci da na akuya, ko canji babu saboda wahala. Don haka wahala fa ba tana nufin wai idan ka ga mutum yana shan wahalar rayuwa Allah baya son sa ba. Ga wanda Allah ya fi so, ga halin da suke ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Dama mun ce za mu dinga barin karatu insha Allah, ba zai dinga minti 30 30 ba. Wannan shine insha Allah. Za mu samu damar amsa tambaya ko kuma dai